Sauti daga arewablog.com.
Idan babu ƙauna, wa zai san nufina? Ina san na ce miki Aisha, ke na bai zuciya. Idan babu ƙauna, cewa za ya gane nufina? Ina san na ce miki ni ma na baki lokaci na. Soyayya gamo na jini ne, na ji zancen a bakin kowa. Ina son ki, ke ma kin san haka, to sai ki bar gaggawa. Ki juya mu kulla alakar so, mu take kan kowa. Mu bar tunanin za mu rabe ko dare ko rana. Ni asali na ko mai so zai so ya riski mataki. Ƙaunar ki ta jijjiga raina, kanki kullum nake ta mafarki. Kina da kyan halayya Aisha, kin kai na soki. Farin ciki na kuma buri na dore ki jana a jikinki. Kyau da halin kishi ya jani kan san ki zan da kaimi. Kyau na fuskar ki da na kalle shi ba na tunanin komi. Kina da kyau sai na furta ko da za a sani a turmi. Na yarda in zauna da ke a rayuwa ko zan rasa komi.
Sauti daga arewablog.com.
Ashe ashe mai yin so bai san a ce gari yayi nisa. Ina son ki ayi fara, ƙaunar ki a zuciya ta yi rassa. Bana son a ce na rasa ki, zo mana ya ki miyo nisa. Biyar Fulani akan ƙaunar ki ba abin da na fasa. Kina da kyan hali, kina da tarbiyya, kina da alkunya, ba kya yin kiyayya. Kina da kyan zuciya, kina da kyan niyya. Daure ki bi kan zuciyar ki, kar da ki juya. Jinin jikina kin zama sanyi a cikin idona. Daure ki bango a cikin zuciyar ki, kar da mi ban kwana. Ina jin abin da na ce miki, ke ce tanadina. Masoyinki ne Adamsu yan Lawan, kin ji suna. Suna.
Sauti daga arewablog.com.